Ko za mu so mu ji cikakken sunanka?
To, sunana Dr. Mus'ab Muhammad Dalhat, ni ne babban likitan gidauniyar Alkausar Hospital.
To, me makasudin shirya wannan taron wayar da kai da kuke yi na yau Juma'a?
Eh to, dama mun kirkiro da wannan abun ne saboda mu wayar ma da mutane kai akan irin cututtuka kamar a ce wannan HIV, wato cuta mai karya garkuwan jiki, gani da irin mutane ba su san, mutane yawanci suna da ƙarancin ilimi akan wannan cutar. A gaya ma mutum ya abubuwan da za su yi su kare kai daga kamuwa da wannan cuta. Sannan kuma masu shi ma, in mutum ya kamu da shi, ba wai abu ba ne da ya kamata a ce an ƙyamace mutum. A'a, ba abun ƙyamata ba ne. Akwai magunguna da gwamnati ta ware ana bayar da su kyauta da sauransu haka.
To, ta wasu irin hanyoyi ake ɗaukan wannan cuta?
Eh to, shi wannan cuta yawanci ana ɗaukan shi wajen abun nan, wajen saduwa haka. Sannan amfani da wasu abubuwa kamar irin su reza, irin allura da sauransu, wanda in wannan mai ɗauke da wannan cutar ya yi amfani da shi ya yanke jinin shi ya zama expose, kai ma ka zo ka yi amfani da shi, ana iya kamuwa da wannan cuta ɗin. Su ne wannan hanyoyi, amma yanzu kamar saduwa shine hanyar da aka fi kamuwa da shi haka. Sannan sai irin other mutane kamar a ce masu homosexuality haka da sauransu haka. Eh.
Watan su ma suna kamuwa da shi?
Eh, ana samu, an fi samun ma yanzu, an fi samun is more a wajen su haka.
To, wasu sukan ce cuta mai karya garkuwar jiki ba ta da magani. Har wasu sukan alakanta da cewa wai kaman ciwon daji ne, wasu kuma sukan ce wai aljanu ne ke shiga jikin mutane. Ya abin yake?
A'a, ba kaman da ba ne yanzu. Yanzu do abubuwa yanzu in ce technology kuma abubuwa ya ƙaru. Yanzu akwai magani da ake sha. In mutum an gano yana da wannan cuta ɗin, za a zo gwamnati ta ware wasu magunguna da ta ba da wani tsari da gwamnati ta yi na ba da wa'innan magunguna ɗin kyauta. In mutum na da shi, aka yi gwaji aka ga mutum na da shi, zai je wajen za a yi counseling ɗin shi, a ɗora shi akan magani da zai ta sha har ƙarshen rayuwar shi. Kuma za ki samu akwai mutane da yawa wanda muke tare da su wanda suna da wannan cuta, in ba ma an ce miki wannan na da shi ba, ba za ki gane ba. In dai mutum na shan magani, ba wani abun nan.
To, ko akwai irin abincin da aka ware musu da masu cuta mai karya garkuwar jiki suke amfani da shi?
A'a, to ba wani a ce wani abinci haka. Duka abincin da normal wanda bai da shi da sauransu suke ci, mutum haka zai ci. Za ka yi living rayuwanka normal kamar yadda kowa yake living rayuwan shi.
To, a musamman a nan gidauniyarku da kuke taron wayarwa da al'umma kai, shin akwai magungunan da kuka ware ne idan kun samu masu cuta mai karya garkuwar jiki a wannan taron da kuke, za ku ba su ne ko ku za su siya?
Eh to, kamar screening ne muke yi, muka yi haka. In aka gama screening ɗin su muka gano akwai shi, za mu tura ka wajen appropriate body ɗin da za mu tura ka, ka je a fara baka wa'innan magunguna ɗin. Dama shi ne.
To, idan muka duba ɗayan ɓangaren, kun ce cewa za ku yi taron wayarwa da musamman ma mata masu goyo da masu ciki da kan faɗakar da su akan ƙayyade iyali. Shin ya abin yake?
Eh to, shi ma dai haka za mu yi awareness akan muhimmancin wannan tsarin iyali game da kamar macen da ta haihu, ya kamata a ce ta ba da ɗan tazara, misali a ce shekara 2, shekara 3 tsakanin haihuwa, saboda wannan zai sa jikinta ya dawo normal, ya dawo tunda wannan ta haihu ne, zai ba ta chance jikinta da zai dawo normal haka da sauransu, kuma ya ƙara shaƙuwa tsakanin uwa da wannan da ɗa haka. So dama shine wannan.
Su ma akwai wani tanadi da kuka yi musu ne na ba su magungunan kyauta ko siya za su?
In dai suka zo za a baki option, za a yi counseling ɗinki, a baki option da iri irin family planning ɗin da ake da shi.
In kina da wani other cututtuka haka da sauransu, ga wanda ya kamata ki amfani da shi haka. In dai kika zaɓi wanda kike so, za mu saka, za mu miki wannan kyauta haka.
To, wani saƙo kake da shi ga sauran 'yan siyasa da masu wadata na su fito su taimaka wa al'umma, duba da yanayin da ake ciki na tsadar rayuwa? Ba wai ka ba wa mutum kuɗi ba ne. Ka san akwai wani zaka ga matsalar shi rashin lafiya ne, bai san yadda zai yi ba, kuma idan har kana da ƙarfin nan, to me ya kamata a yi?
Eh, dama muna kira ga 'yan siyasa da manyanmu masu kuɗi da su zo su taimaka su investing akan harkar lafiya, saboda gaskiya yanzu rayuwa ta yi tsada. Akwai masu buƙatan wannan, akwai mutane da muke zaune tare da su sosai masu buƙatan wannan abin, saboda za ki ga wani ba lafiyan, amma menene, ba abin zuwa asibiti da sauransu. Za ki ga mutum wanda ya zauna a gida sai abu ta zama worst sannan ya zo asibiti. Aka zo asibitin ma bayan da za a yi, wasu shigansu da yawa ma suna rasa rayuwansu ko kuma suna rasa wani abu nasu haka.
To, wani saƙo kake da shi a ƙarshe ga al'ummar jihar Kaduna na su san da cewa da ina ne ma mazaunan asibitin, sannan kuma wani irin abubuwa kuke gudanarwa a asibitin?
Eh to, so muna mu dai na asibitin Alkausar haka muna gudanar da abubuwan lafiya haka da yawa, irin harkan counseling haka, sannan kuma muna irin gwaje-gwaje haka da sauransu, da kuma ba da magunguna haka. Kuma muna gudanar da wannan annually, muna gudanar da free surgeries haka da free medical outreach haka. Duk muna ɗan ƙoƙari muna ɗan yi haka. So kuma asibitin na nan a Kinkinau, a nan Alkausar Road, Kinkinau, Kaduna.